إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. جبر dan rage na saman nan. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 14 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda daidai da 4 ga watan biyu shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 846 daidai cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Al-Awwal Adam Albani Zaria rahimahullahu ta'ala ya assasa a wannan gari don cimma manufan da awarsa, da fatan Allah ya da nufi, Allah shige mana gaba, Allah ya sa mu dace, sa mu kare lafiya. Muna cin ahadisul anbiya. Mun kwana babu qaulin lahi azza wa jalla wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi. Mun karanta sharhin wannan kalmomi da kuma tarihin annabi Nuhu da kuma hadisi suka biyo baya. Za mu tashi hadisi na kusa da ƙarshe ne, inda malam ya ce mana qala haddathana Ishaq bin Nasr qala haddathana Muhammad bin Ubaid qala haddathana Abu Hayyana an Abi Zur'a an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala كنا مع النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في دعوة فرفعت إليه الذراع وكانت تعجبه, فنهس منها نهسة وقال أنا سيد الناس يوم القيامة, هل تدرون بمن يجمع الله الأولين والآخرين في سعيد واحد فيبصرهم الناذر ويسمعهم الداعي وتدنو منهم الشمس, فيقول بعض الناس ألا ترون إلى ما أنتم فيه, إلى ما بلغكم, ألا تنظرون إلى من يشفع لكم إلى ربكم? فيقول بعض الناس أبوكم آدم, فيأتونه فيقولون يا آدم أنت أبو البشر, خلقك الله بيده ونفخ فيك من روحه وأمر الملائكة فسجدوا لك وأسكنك الجنة, ألا تشفع لنا إلى ربك, ألا ترى ما نحن فيه وما بلغنا? ويقول ربي غضب غضبا لم يغضب قبله مثله ولا يغضب بعده مثله, ونهاني عن الشجرة فعصيت نفسي نفسي, اذهبوا إلى غيري, اذهبوا إلى نوح. فيأتون نوحا فيقولون يا نوح أنت أول الرسل إلى أهل الأرض وسماك الله عبدا شكورا, أما ترى إلى ما نحن فيه, ألا ترى إلى ما بلغنا, ألا تشفع لنا إلى ربك? فيقول ربي غضب اليوم غضبا لن يغضب قبله مثله ولا يقطع بعده مثله. نفسي نفسي، ائتوا النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فيأتوني فأسجد تحت العرش فيقال: يا محمد ارفع رأسك واشفع تشفع وسل تعطى. قال محمد بن عبيد: لا أحفظ سائره. Wannan hadisi kamar muka ji hadisi ne ke mana bayani game tashin alkiyama. Imam Bukhari ce qala haddathana Ishaq bin Nasr, Mala Ishaq dan Nasr ya ba mu hadisi, qala haddathana Muhammad bin Ubaid, Muhammad dan Ubaid ya ba mu hadisi, qala haddathana Abu Hayyana, ya ce Abu Hayyana ya ba mu hadisi, an Abi Zur'a, daga Abi Zur'a, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda ce, kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama fi da'awatin, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wata walima da aka kira. In sun ce da'awa shine kiran walima ko liyafa. Walima galiban ta fi tafiya ga mene? Abin da ya shafi in an yi aure, abincin da ake ci bayan ɗaurin aure a al'adance kenan. Galiban kuma a sharance abincin da ake ci bayan ango ya tare da matarsa kenan. Ina fatan fahimta. Amma haka kurin ya halasta kuma sunna ne ka shirya abinci kawai ka gaito mutanenka. Wani ku zo na yi abinci a gida, wani da wani gaita ku zo na ƙera abinci a gida a zo a ci. Ina fatan fahimta. To Laraba al'adar su suna da walima kala kala. Akwai walima ta haihuwa, wato wanda uba zai tara zai abinci a zo a tare a ci abinci. Akwai walima su har ta kaciya ma ana yi. Akwai wala'im kala kala. Ina fatan fahimta. Wanda ke son wannan bayani ya duba kin sharu sai Muslim tun daga Imam Nawawi, hakan nan na Imam Muhammad ibn Ali Adam al-Ethiopi, al-Bahr al-Muhit al-Thajjaj. Ina fatan fahimta. Wanda shari'a ta hana sai a hannu, wanda ba ta hana ba kuma sai a ci gaba tun ta bar shi haka nan, ba a hana din ba. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To ɗaya daga cikin walimomi ne aka kira, wato da'awa. An kira mutum ya zo, ma'ana an kira manzon Allah wani abinci ba a fassara na walima ne ko ne ba a fassara ba dai, an ce da da'awa kawai, an kira manzon Allah ya zo ya ci abinci. To da manzon Allah ya zo wajen farufi'at ilaihi zira'u, sai aka ɗago aka miƙo mai karfata, wato ƙafar gaba, shine ake nufin zira, ƙafar gaba aka ba manzon Allah. Wa kanat tu'jibuhu, naman karfata ya kasance na burge manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yana fifita naman karfata. Wallahi alam. Wasu malamai suka ce abin da yasa wai saboda yana yafi saurin naman baya saurin narkewa da bin jiki. Wannan kuma sai malamin kimiyya za su tabbatar da wannan lamari din. Da a ce shi manzon Allah ne ce eh saboda kaza, dole ko kimiyya ta faɗa ko bata faɗa ba haka abin yake. Amma yanzu da wannan bahasi ne na malamai, malamin kimiyya za su bincika. Kun ga amfanin mu zaman ilimin kimiyya mai yawa kenan. Duk irin wani abin sai a maza a shiga lab kawai aje abin bincika a gano ya abin yake. Kun fahimta? Sai zama mun ƙara wa addinin wato ado da quality kenan, tunda gashi kimiyya tana tabbatar da shi ma. Ina fata an fahimta. Wasu suka ce annabi ya fi son naman gaban dabba ne saboda mene? Ya fi nesa da wajen da bayan gida yake, tunda sai an wuce shi ne sannan a zo bayan gida, ta baya kuma bayan gida ke fita. To shi annabi ya fifita inda bai kusa da najasa. Wala alamu, Allah da ya fi sanin me yasa annabi ya fi son sa. Su kuma sahabbai suna da al'ada, in suka baci annabi na son kaza, sai ga su ma suna son wannan abin. Kun tuna hadisin Anas aiko? Ya san ba wai cin kabewa ke ba, amma tun da ya ga annabi na son kabewa, shikenan shi ma sai je na son kabewa. Ina fata an fahimci wannan abin. Kuma in kai haka ka ji kana ƙaunar wani abu da manzon Allah, wannan alama ce ta imani tare da kai, alama na gasgata manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Alfazazi aka ce, ba Alfazazi, Alqadi ya riƙe cewa da za a ce manzon Allah na kaza, sai ka ce ni bai mun ba, ya ce yanka kaza a yi. Ina fatan fahimta. Yau ga in kyara da kyama ɗin nan, kun fahimci abun ko? Sai ce to ka sharɓo ta a nan wajen, amma ba ka ci kawai shi nan bai dace ɗabi'a ka ja baki kai shiru kawai. Shi ma manzo Allah aka ce in abu ya burge shi yana so ya ci, in bai so sai ja baki ya shiru. Ka san mutane suna irin wannan abun. Riga ce zaka ɗinka sai ce ya ka ɗinka yadi iri kaza, ko kuma da wani mutane suna wani abun ba, ai da kaza ka ɗinka, kuma ba kyauta zai baka ba.
Ko kun lura? Ba kyauta, amma yana so ya baka design yadda ya kamata ka rayu, kuma shi ba zai baka kyauta ba. Da za ka ce ranta maka 3,000 za ka biya mai ɗinki, to za ku yi ta dambarwa da shi. Amma yana so sai ya maka abin nan, ko kuma ka sai wani kala ce ta ka cika saka fararen kaya, farin kai akwai saurin da datti, da ma mai duhu ka siya, kaga irin wannan ya fi kamar irin matsolayen nan. Ko ku gane ba, irin matsolayen nan marasa tsafta ne. Yace to wani kuma in ka sa kaza sai dan me kake za ai shadda saurin lalacewa take yi. Haka kaza da kaza da kaza. In ka sa yadi wani ce ka mutane abin da ake duk abin da ba shari'a ta ce sai an yi kaza ba, wani babu kyara a ciki. Haka Shehu Dan Hudu ya faɗa a cikin littafin zako Nurul Albab ko cewa idan abu ba shari'a ce ta zo ba ka kyaran mutum in yayi abin nan, abu na al'ada wani ya zaɓa yana yi, ba ruwanka da shi. Wani ƙubi yake sa, wani kuma taɓan ka ji hadisi yake sa, wani ko menene, wani ya sa wannan maɗa banki, wani ya sa kaza, wani ka sa, to babu kyara a cikin wannan lamari din. Wani shi abin da yake so ya ci shine in gari ya waye a mai ɗumaman tuwo. Duk abin da zai ci a ranar nan ka ba shi chips da shayi mai madara mai kauri, duk zai ce ha wannan ƙaryar banza ƙaryar wofi. Ina fatan ban ci wani abin. Shi abinci a kyau shine a samu ɗumamman tuwo malam da miyar kuka ko miyar kuɓewa, ha sai ka ga gyara wanke hannu malam yana ci kuma yana santi. Wani kuma ya ga wani sai ta wannan duk kayan nauyi ne kawai. To babu kyara, babu kushe abin da mutum ya zaɓa a cikin wannan abin. Allah sai ba kun fahimci wannan abin. Allah samu dace. Amma sai aka ce manzan Allah na son kaza, to dole mu ji mu yarda mun gamsu da wannan lamarin. Ba dama kuma ka kyaruwa na kai magana mara kyau akan shi, Allah kiyaye. To sai aka ce wa kanat tu'jibuhu, wato namu karfata, kun fahimci karfata ai ko? Wa ya kasance yana burge manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa nahasa minha nahasatan, manzan Allah sai cizga, annasu shine cizga da haƙoran gaba. Ina fatan fahimta. Sai cizga wannan naman karfata din, wa qala, sai yake cewa Allahu akbar. Allah ji Kamal Ahmad Kauru. Wani malamin ne yana karantar da mu wannan hadisi ya ce to waye ce babu santa a addinin musulunci? Haka ne ya fassara mana ko ba haka ba? Ya ce gashi annabi ya cizgi nama sai karatu ya fito. Ina fata an fahimta. Sai annabi ya ce ana sayyidun nasi yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane ranar alkiyama. Allahu akbar. Lokacin da an haɗa duka kowa da kowa kakaf da mala'iku da dabba da waye duka, manzon Allah shine gaba. To kun ga ko a nan duniya dama shine sayyidun nasi, amma wancan wajen inda mai magana yayi ba mai magana. Za mu zo dukkan za su miƙa mai ne, in wani ya zo ce a miƙa can, wanda a miƙa har ta kai ga shi kaɗai zai cafe, sallallahu alaihi wasallama. Don haka ya ce ana sayyidun nasi yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane kakkaf ɗin su ranar alƙiyama. Hal tadruna bima yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirina, ka san da suwaye da suwaye waɗanda Allah zai haɗa cikin mutanen farko da na ƙarshe, tun daga ka annabi Adam har ɗan adam na ƙarshe, fi sa'idin wahid, a fili wanda yake ƙwara ɗaya. Sa'id fi ne fili faital haka. Fa yubsiruhum an-nadiru wa yusmi'u da'i, mai kallo zai iya kallon mutanen saboda an tara su gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Wa yusmi'uhum da'i, mai kira kuma zai ji yadda su. Ina fatan fahimta. Haka wasu malaman wasu ka ce a wannan fayubsimuhum nadir, Allah ne zai kalli mutane jumullarsu gaba ɗaya, wa yusmi'u da'i, mai kiran shi kuma ya ji yadda su gaba ɗaya. Kun fahimta? To amma al-Imam Ibn Athir sai ke cewa za a iya kanta wajen fayabsuruhumun nadir wa yasma'um da'i. Ina fatan fahimta. Shine sai zama mutum ɗaya ne, mutane ne kenan. Mai iya kallo zai iya kallon mutane ga sana a lokacin, mai shela zai iya shela gare su gaba ɗaya. Saboda ai shi Allah Maɗaukakin sarki da filin kiyama da ba kiyama ba, la takhafa minhu khafiya, ba wani abu da ke ɓoye da mu a wajen mutane. Amma ɗan adam ne a ranar abu zai wani sabo, gashin haɗa mutane al'awwalin al'akhir gaba ɗaya, ga su an taro waje guda ɗaya. Allah sa kun fahimci wajen. Don haka fa yusmi'uhum an-nadir, na kuma za magana shi Imam Ibn Athir, fa yasma'uhum an-nadir, Wa yasma'u fa yabsuruhum an-nadir wa yasma'uhum da'i. An fahimta ko? Sai zama mutanen ne alkhalqi ne za su kalli junansu, kuma su ne za su ji kiran mai kira. Wa tadnu minhum ash-shamsu, annabi ce a lokacin rana za ta kusanto su mutane. A wani hadisin aka ce abin zai rage bai ke mil guda ɗaya ba. Mai ruwa ya manta ce mil ɗin nan guda ɗaya ɗan buda ake nufi ko mil na tafiya? An san ɗan buda ko? Ba mu ɗan buda wanda ake nika kwalli da shi ba, ana ce da shi mil ko? Ina fata an fahimta. Ɗan buda wanda ake nika kwalli, wannan wani tsohon abu ne kuma yanzu Allah ji kanku, kaga wannan yaran sai dariya kawai ke yi. Ina fata an fahimta. To ko dai mil ɗaya na tafiya, that is kafa dubu nawa kenan? Kafa 1000 shine mil ɗaya ko? Kafa 1000 shine mil ɗaya. Ko shi sai zama tsakaninmu da rana a filin kiyama bai wuce mil ɗaya ba, wanda wannan mil ɗin bai kai daga nan zuwa PZ ba ma. Ina fatan fahimta. Ko kuma mil ɗaya na ɗan bida wanda ba wani girma gare shi ba, tsakanin haka za zo ƙud da ƙud kai da kai. Ina fatan fahimta. Yanzu malaman kimiyya suke cewa tsakaninmu da rana tafiyar aka ce mil miliyan nawa ne? Miliyoyi ne ko? An ce ko da haske da ake haskawa sai tafiyar wasu, na manta adadin abin da aka faɗa, kafin kasan haske yana ga ci abu masu gudu. To ko shi na da yawa, amma ka duba idan rana ta take yadda kake ji kamar ana gasa ka. Allah ji kanka ma kai kana Zare ko kana ji ko Abuja baka sani ba, amma ka je Katsina, ka je Sokoto, ka ƙetara Nijar, in ana rana ka ji yanda ka san balangu haka zaka zama. Ina fatan fahimta. Wallahi wani lokacin da je zan ji kamar ana gaggasa ni, ce kai ban iya zama a nan ba. Kuma su ga suna ta rayuwa da suke lafiya lau suke rayuwa. Ina fatan fahimta. To a wannan ka duba tazarar da wannan rana take da wannan zafi a lahira, kuma a ce duk a cikin wannan melamalan ta dawo haka. Shi yasa dan adam zai sha bala'i ranar kiyama. Kafin da a hisabi kowa sai ya ɗanɗana ne. Allahumma illa wa'annan mutum bakwai da annabi faɗa, ko jinsin mutum bakwai da annabi faɗa. Sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu. Mutum bakwai da Allah zai sa inuwa ran da babu wata ina sai inuwarsa. Al-Imamul Adil. Ina fatan fahimta. Wa mene kuma? Wa shabu nasha fi ibadatillahi. Sai mene? Wa rajulun zakara la khaliyan fa fadat ayna wa qalbu rajulun qalbu mu'allaqu bil masajidi. Wa ban ji ba. Wa rajulun tahaba fillahi ijtama lahu wastaghfara lahu. Da atu mar'atin zata mansibin wa jamalin faqali akhafu Allah. Wannan jinsin mutanen guda bakwai, to su kan duk wannan zafin ranar ba su a ciki. Allah ka samu a cikin su. Ina fata mun fahimci wannan abun. Imamu Suyuti ya ce ba su kenan ba, ko dai Suyuti ko Ibn Hajar har littafi ya rubuta akan suna da yawa irin wannan jinsi jinsi wanda Annabi ya ce za su ga rashin inuwa Allah ranar alkiyama, su ba su sha wannan azaba din ba. Ina fata mun fahimci wannan abu. Amma ba ka kowa Annabi yake cewa rana wato zufa kowa za ta shanye daidai zunubinsa. Wani iya ƙauri zufarsa, wani iya ƙirjinsa, wani temilin zami kuma. Haka za a tsaya a cikin wannan hali ɗin. Ya kai ɗan kana tuna wannan ranar, ya kamata kullum ka je za kwanta ka ringa tuna wannan ranar. Sai ka halarto cewa to anya ma zan tashi daren nan kuwa? Kuma ba ta tambaya ita mutuwa za ta zo. La haula wala quwwata illa billah. Dama Allah ce la ta'tikum illa bagta. Ita ba ta zuwa kiyama, ba ta zo ba za ta zo kiyama, to haka sai bagtatan. To haka mutuwa in ta tashi ba sallama take ba. Abin da ce ba sallama take ba, dan kaga wani tashin lafiya ana cewa to zai ta ko kuma ya tashi pap. Wani kuma lafiya lau sai ya kwanta. Musamman a wayannan shirkan Allah yana ta aje mana aya. Ku yi sallah asuba da mutum, ku gaisa, ku yi wasa da ƙarfe 7 sai ka ce ya mutu. Wannan ya faru da yawa a wannan zamanin. Wato nau'i ne a salib na wa'azi da Allah ke mana ko za mu gyaru da yawa ga sanan. To kuma kana mutuwa shikenan, komai ya ƙare maka. Sai waɗannan abin da malamai ke ta faɗa maka, sai wannan karatun da ka sani ka ɗauka abin wasa ne, ka ƙi ɗauka da gaske ne, shi za ka je ka taras. Wannan duniya ta shagaltar da kai, ka ke ta wahala a kanta, ya ke halas ya ke haram.
Ina fatan fahimta. A ci mutuncin mutane, a zagi waye, a duka duk a ranar malam zaga shi ashe kai kuskure. Wala haula wala quwwata illa billah. A ranar mutum zai fara nadama. Kai fa aka ce mutum ma dai abin kirki sai ya nadama fa. Abin kirki ya ƙara rayuwa, in ya je kabarin sai ya tana yaushe dama a dawo ya ɗan ƙara. Ina fatan fahimta. Ina kuma ga mutum ga aikin banza. Mutane suna ɗauka abubuwa kawai abu ne da sauƙi. Wallahi akwai wahala cikin lamarin. Wallahi akwai tsanani, akwai tsanani ƙiyama. Ina fatan fahimta. Hadisi ne Imam Nasiruddin Albani inganta cikin silsila sahiha. Wasu Banu Isra'ila ne suka ce ka ina ma da mu samu labarin lahira. Suka ce ya za a yi? Suka je suka yi alwala, suka yi sallah, suka roki Allah ka fito mana na kabari ya ba mu labarin lahira. Banu Isra'ila suna irin wannan abubuwan mamaki din. Shikenan kawai mutum na kabari bul sai fito. Yace me yasa kuka fito da ni, me ya faru kaza kaza? Ka ce mun kira ka ne, mun so ne mu ji labarin lahira. Sai ce tab aku akwai labari. Yace shekarar shi 100 da rasuwa, amma bai huta daga raɗaɗin mutuwa ba, raɗaɗi kawai na mutuwa sai a wannan lokacin da za a fito shi ga kabari tukuna. Ina fatan fahimta. Shekara 100 da rasuwa bai huce daga ɗan mutuwa ba. Wato wannan ma dai da alama mutumin kirki ne ma kenan. Ina na banza ne kuma fa. La haula wala quwwata illa billah. Duk ina daɗin da aka ji na suke? Babu. An fuskacin gidan gaskiya. Don haka wallahi tallahi tun yanzu in gyara ku gyara, kowa ya gyara. Yanzu ga siyasa ta taso yadda ka san ba musulmai ba, kaman ba musulmai ke siyasa ba. Wannan ya zagi wannan, wannan ya aibata wannan, wannan ya wannan shari, wannan ya wannan kazafi, a ƙure makirci, wai kawai dan ana so a kai ga mataki na kujerar mulki. Kawai dan wana so zama kujera sai ya je kashe wutar unguwa saboda a ce a zagi wancan mai mulki. Ko kuma ya je ga gaskiya santa ko sai ya babbanta mata, sai ya shashafa mata mene bakin fenti dan a ce ba gaskiya ba ce. Ko kuma ƙarya ya ɗauko farin fenti fes ya goggoga ya goggoga da a ce ita ce gaskiya. Musulmi suna kan sunan sharri, suna zagin suna, wai ai mulki ne ake nema, wai dirty game ne. Ƙarya ne, ba dirty game ba ne. Ku ne kuka mai da shi dirty wallahi. In mun fito takara ba laifi ba ne in tsaya a fati kaza, ka tsaya a fati kaza, kowa ya campaign. Jama'a ni in na ci kowane gida zan gaban shi da naman kaji, alƙawari kai za a rubuta. Kai kuma ka ce ai shi nashi ƙarami ne, ni naman jimina zan baku. In ya kada kai kai da yarka ce ana tsaya da mai jimina, to ni ma gida za a riga kawowa ko sai mai da abin kayan wasa. Ina ba ta mace wani abin in bai kawo ma jimina ba kai sallama gida, to kai fa ka ce jimina za ka bayar. Amma dan me zai zama abun faɗa da gaba da sharri? Sannan duk abin da yake suna ɗauki addini wasa da rayuwa wasa ko in suka gama duk wannan hayakar ko in ka same sun tafi taron bikin ƴar ɗan wansu ko wani biki haɗa su, sai ga sun haɗe suna tafawa. Kawan baje suke caccaka juna, suna zagi, suna wa juna sharri ba. Ina fatan fahimta. Babu Allah suke kallo a cikin wannan lamarin? Wallahi akwai Allah cikin wannan lamari din. Ba wani abu za ka yi wanda Allah ba zai maka hisabi ranar alkiyama ba. Allah ya kyauta. To kun ga annabi ya ce watadnu bihim minhum shamsu, a lokacin rana sai ta kusanto kawunan mutane. Allah kaɗai san azaba da za yi. Annabi ya ce sai Allah ya banza da mutane, ya sha balatin ɓangaro, sai a kyala mutane kawai, a tsayu a tsayu, ba dama ka ce ka gaji, ba dama ka je ka. Kuma annabi ya ce ko duk mutane tsirara tsirara zindir, haihuwa uwa. Har Aisha ta ce to har da mata aka ce to da siriki. Annabi ya ce ke Aisha, wa ke maganar siriki ko mace ko namiji a wannan lokacin? Kuma ko yanzu in bala'i ya bala'i ba a tuna mace da namiji. Haka ne ko ba haka ba? Na ba ku labari wata ran muna Fatakwal, wata ran 'yan fashi suka danno ratatata da bindigogi, suka ruɗa unguwar da bindiga. Da wasu suka je suka cunkushe wani waje inda suke ganin maɓoya ce. Ashe da maza da mata aka haɗu, amma ba wanda ya ji alama akwai wata mace ko namiji a wajen. Sai da aka tabbatar da sun tafi, wai sai wani taɓa wani sai ji wata kai wace ce wannan ce maman baby.
Allahu akbar. A nan duniya kenan fa, bala'in duniya. Allah shi kiyaye. To amma a lahira Aisha ce, ke Aisha, ba maganan mace ba namiji ba wanda zai ma, ina ake magana wani siriki ko wane ne tukuna? Ina fata an fahimta. Ba ka za tsaya gaban za a tsaya cin shiru malam. Allah ya ƙyale kowa kuma ba zai magana da kowa ba. Allah sa mu je lafiya, Allah sa datar da mu. Fa yaqulu ba'd an-nas, ana ka ne sai wani wasu cikin mutane sai su ce ala tarawna ila ma antum fihi, to ku jama'a ba kwa ganin halin da kuke ciki? Ina fatan fahimta. Ila ma balagakum, ba kwa ganin abin da hali yadda hali ya kai gare ku na azaba da kunci da abin nan. Ana zaune mun san an san dai akwai ƴan aljanna akwai ƴan wuta, to amma kowa bai san matsayin shi ba, yanzu haka za a ta zama. Kaga akwai masu hankali cikin mutane kenan a filin kiyama, ko da kiyama ko ma mai hankali a filin kiyama, anan ne ake da wawaye. Ala tanzurun ila man yashfa'u lakum ila rabbikum, ba za ku duba waye zai ce to ba zai nema muku alfarma a wajen Ubangijinku ba, a zo a maku hisabi kowa san matsayinsa. Fa yaqulu ba'dun nas, wasu cikin mutane sai su ce abukum Adam, ga babanku Annabi Adamu, ai shi fi cancanta ya je nemi alfarma. Fa yatunahu, sai mutane ri sai a tafi wajen Annabi Adam. Fa yaqulun, sai ce ya Adam, ya ba Adamu, anta Abul bashar, kai ne uban dukkan mutane. Khalaqaka Allahu biyadihi, Allah ya halice ka da hannayensa. Wa nafakha fika min ruhi, ya hura maka daga cikin ransa, ba wai ran Allah ba, rai mallaka Allah madaukakin sarki. Wa amara al mala'ikata fasajadu laka, ya umarci mala'iku kuma suka sujuda a gare ka. Wa askanaka aljanna, sannan kuma ya zaunar da kai a gidan aljanna kafin kai laifin da kai. Ala tashfa'u lana ila rabbika, yanzu ba za ka je ka roƙa mana alfarma wajen Ubangijinka ba? Wato su ɗin ma suna jin masu laifi ne, shi yasa ba ce ala tashfa'u lana ila rabbina ba, dan kowa tsoron magana yake a ranar. Shi yasa suka danganta gare shi, shi tun da shi ana ganin shi kilin ne ba matsala, ba ka roƙa mana alfarma wajen Ubangijinka ba? Kun fahimta? Shikenan sai ce da su, sai ce shi ala tara ma nahnu fihi wa ma balagana, ba ka ganin abin da muke ciki da abin da yadda yanayi kai mana matuƙa? Fa yaqulu, sai Annabi Adam sai ce rabbi ghadiba ghadaban, Ubangiji na kan yayi wani irin fushi, lam yaghdab qablahu mithlahu, bai taba irin wannan fushin ba, bai taba irin wannan fushin ba. Kenan Allah kan yi fushi. Ina fatan fa daga cikin sifar Allah kuma mene? Fushi. Falamma asafuna in taqamna minhum, da suka fusatar da mu sai muka ɗauki mataki na ɗaukan fansa a kansu. Ina fatan fahimta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yin roƙon Allah ya kare ga fushinsa. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la usi thanan alayka anta kama asnita ala nafsik. Annabi ya karɓi Allah, Allah ka tsare ni, ina fata fahimta, bi ridaka, da yarda da kake da ita, ka kare daga fushinka ya Allah madaukakin sarki. To siffa ce ta Allah, yana fushi in aka bata ma, in aka abin da ba daidai ba, aka saba masa, yana yin fushi. Ina fatan fahimta. To sai dai irin fushin Allah kuma ya sha bamban da namu, domin kun san da irin fushin Allah yana mana ada ba kowa bayan ƙasa. Ina fatan fahimci wannan abin. Wannan kun bai nuna cewa Allah ya kama da mutum ba. Yawwa. To shikenan annabawa da sai ce kun ga Allah ya fushin da bai taɓa irinsa ba, wala yaghdau ba'dahu mithlahu, kuma ba zai ƙara irin wannan fushin ba bayan wannan din. Kun ga wani hani anin shajarati, Allah ya hana ni cin bishiyan nan, wannan da kowa ya sani da aka ci annabi Adam kai ya ci kuma je ci. Fa asaitu, annabi Adam ce sai na saba wa Allah na je na ci wannan bishiya din. Yace nafsi nafsi, ya ce wallahi ba zan iya magana da Allah ba. Wane ni? Ni ma din yanzu ta kaina nake, shine nafsi nafsi, ni ma ina ta kaina ne, ina ta kaina ne, ina fatan Allah tsirar da ni. Idhabu ila ghairi, ku tafi zuwa wajen wani wanda ba ni ba. Idhabu ila Nuhin, ina ba ku shara ku ta wajen annabi Nuhu. Fa yatuna Nuhan, sai zo wajen annabi Nuh. Fa yaquluna, sai mutane su ce ya Nuh, ya annabi Nuh, anta awwalur rusuli, Kai ne farkon manzanni ila ahlil ardi, zuwa ga mutanen bayan ƙasa. Wa sammaka Allahu abdan shakura, kuma gashi Allah kira ka da suna bawa mai yawan godiya, wato kana da fada kenan a wajen Allah. Amma tara ila ma nahnu fihi, baka ganin halin da muke ciki? Ala tara ila ma balagana, baka ganin yadda hali kai mana? Ala tashfu lana ila rabbika, baka roƙa mana alfarma wajen Ubangijinka ba? Fa yaqulu, sai annabi Adam, sai annabi Nuhu ya ce, rabbi ghadiba al-yawma ghadaban, Ubangiji na aiwa ya fushi fa, lam yaghdab qablahu mithlahu, tun da yake bai taɓa irin wannan fushin ba, wala yaghdab ba'dahu mithlahu, kuma bayan sa bai sake irin wannan fushi din ba. Sai ce mene? Nafsi nafsi nafsi. Anan kun ga annabi Adam bai faɗi, annabi Nuhu bai faɗi mene ba nashi laifin da yasa yake tsoron zuwa wajen Ubangiji. Ina fatan fahimta. Amma a wasu rayun hadisin ya bayyana cewa menene yi. Na farko ya mene? Yayi addu'a an halakar da mutanen ƙasa gaba ɗaya. Sannan ya tambayi Allah abin da bai a sa shi tambaya ba na maganar ɗansa. Allahu akbar. Ku kalli wannan abun fa. Wannan annabi Adam laifi ne ƙwara ɗaya, kuma Allah ya ce ya yafe mai, amma yana tsoron Ubangiji zai kasance. Mu guda muke a kullum. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana kawai. Kullum nawa muke? Yanzu annabi Nuhu ai bai ce a halakar da musulmai ba, kafirai ce a halakar, ko ba haka ba? Kuma sai da shekarar na wa'azi 50,000, amma duk da haka sai yana tsoron cewa to ni ya zan da mutane ne addu'a a halakar da su. Gashi Allah ya ce mun kan tambaka, na je ya tambaya game da ɗana kaza da kaza, ni to da wani baki da wata fuska zan kalle shi, da me zan ce? Amma kai kuma kana ƙirga laifinka guda nawa zaka je da shi ran alkiyama. Kuma duka Allah ya ce ya yafe musu din, amma fa hayo suna tsoron Ubangiji me zai faru. To shi ma sai ya ce itu nabiya sallallahu alaihi wasallam, ku je wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fayatuni, sai mutane yuyi sai a tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kun ga a wannan ruwaya kenan, amma a wata ruwayar ai kan ga an ce sai ce ku je wajen Annabi Ibrahim. An samu omission, a shortage a cikin wannan ruwaya din, dan zai ce ku je wajen Annabi Ibrahim, Khalilullahi ne kaza kaza. In aka je wajen Annabi Ibrahim shi ma me zai ce? Sai ya ce a a a ba zan iya ba. Bayan an gama kuzuzuta shi, kai ne annabin, kai ne Khalilullahi, kai ne kaza, kai ne kaza. Sai ce in ba wannan ba. Kun manta na yi wasu ƙarerai guda uku, ni da ne ƙarya ina ni ina zuwa wajen Ubangiji. Mece ce ƙare da farko? Saratu da muka tafiya da ita, wani basarake ya kama ta, aka ce ya kuke da wannan matar? Na ce ‘ya uwata ce, ban ce matata ba ce. Amma fa shi a uwar shi dinga hadisin ya bayani da ya zo sai ce yana nufin ‘ya uwar shi musulma a wannan lokacin, tauriya ya yi. Amma duk da aka ɗaukanta a matsayin ƙarya ne, shi to wannan magana da ni ba sai za a kwashe da ita ba. Da ya sassara gumaka saboda fushi game da Allah, aka za ka ce anta fa'alta hadha bi alihatina bal fa'alahu kabirum hadha. Yace to nan ma fa, nan ma tauriya yi fa, to amma nan ma yana jin tsoro. Sai ta hukun wace ce ma? Yawwa, fa nazara nazatan fi nujum fa qala inni saqim. Za a fita bautar gumaka, ya kalla ya ce a inni saqim, ban jin daɗi, kuma lafiyar shi lau. Kuma wannan duk hikima ce na menene, na da'awa da wasu abubuwa, amma ya ce ba zai iya kallon Ubangiji da wannan ba. Kenan abin da ku lura da wa'annan annabawan, shi sa ake cewa annabawa masumai ne. Idan da suna da wasu laifin wa'anda suka fi wa'anda su za su ambata, amma tun da kai wasu ambaci wa'annan ba, to wa'annan su ne iya kallon ba da suka sassin wa Allah a rayuwarsu, wa'annan su ne kaɗai. Ina fatan fahimta. Amma suna tsoron Ubangiji. Amma mu yanzu sai mutum ya tayi ya tayi har malamai su ɗaure mai gindi, ai ƴan diraman nan ƴan uwanmu ne, mumine ne, bayin Allah, muna tare da ku, muna ma ba ku haƙuri, ku ci gaba da yin abunku, a dai gyara kaza da kaza. Kawai suna cutar mutane. Ina fatan fahimta. Mutane suna iskanci, suna lalacewa, suna yaɗa ɓanna, amma malamai suna ɗaure masu gindi. Ina fatan fahimta. Kullum cikin ɓanna mutum ke, abincin waɗa amu haramun wa mashrabu haramun wa kaza kaza, komai a jagwalgwale. Amma sai an ga mutum har zama bai ma tsoron laifin da yi. Mumini fa yi laifi tsoro ke ji yake kaman dutse ne zai danne shi, cikin fargaba yake.
Amma kaga kana laifi baka jin damuwa, Allah ji kanka kawai. Eh, Allah ji kanka. Kai kuka in ka kana laifi baka damuwa. Amma mumini ba ce bai laifi ba, amma abu na damun shi. Wannan jiya ne na shedan, kuma Allah da wataran zai daina wannan abin. In dai da maka damuwa akan wani lamarin zai daina. Amma wanda yake yaƙi ba ya ƙeƙashe bai jin tsoro ma zai iya bayyana kowa ma. Ni sai ya ce shi ai shi bai da mutunci. To kaga wannan ko yafiya ba a masa. Da haka wayannan annabawa mu'asumai ne. Da wasu laifin manya da wayannan su faɗa, amma suka faɗi wayannan ƙara uku. To Annabi Ibrahim sai ya ce ba zan iya ba, ku tafi wajen Annabi Musa. Annabi Musa shine Allah ya magana da shi, yayi kaza yayi kaza, ku je ko shi ya iya magana. Aka je Annabi Musa shi sai kurfa mu asiri. Ni awa kun manta na kashe wani ba a ce in kashe shi ba, na yi kaza na yi kaza, ni ma ba zan iya ba. Ku je Annabi Isa shine ruhul lahi kaza kaza. Isa aka je shi ma sai tab, akwai wanda ya fi laifi ne ni da aka bautawa? Ba fa shi shi a bauta mashi ba, amma an bauta mai shi din sai gana ganin ba zai iya kallon Allah da wannan magana ba, sai ce a je Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In aka je Annabi Muhammad to a nan ne fa kuma ba wani laifi da manzon Allah zai faɗa wanda yi. Wannan zai nuna maka kamalan manzon Allah sama da kowa a cikin halittu kenan. Ya fi kowa kamala. Shi sa in aka taɓa Annabi Muhammad ba a zama lafiya da musulmi. Kun fahimci abu? Arna suna yawan tsokala su ga ko wayaya matsayin manzon Allah a zukatan musulmai. To har yanzu ba su tsokala sun ji daɗi ba. Duk inda suka tsokala sai ga wuta ta tashi. To kuma har abada sai ran da musulmi suka daina musulunci, amma in dai musulmi ne yana musulunci ba ka taɓa Annabi Muhammad ya zauna lafiya da kai ba. Amma an kaga ana zagi manzon Allah baka damu ba, to wallahi ka canza imani, maza kai sabo kalmar shahada. An zagi manzon Allah ka ce to me ake ci, me wannan kawai a bari kenan an je lahira. Kun fahimta? Wallahi baka da imani, munafiki ne kai. In uwarka ko ubanka aka zaga ba ka ke cewa ba wallahi ina lauya na za a yi bala'i, je ka shigar da shi kotu, an yi kaza kaza, mai hankali ma kenan. Wani kuma zai ɗauki makami ya kawai a yi da abu ma ya faru ya faru in uban shi aka zaga, saboda yana mene, yana ganin kimar uban shi da uban shi. Ko ba haka ba? Yanzu wani ɗan takarar ka faɗo na aibi a kansa, wani sai ya ji kamar yanka ka da wuƙa. Wallahi akwai irin abu ɗan takara kawai. Idan ka ce ɗan takara kaza ya yi mana kuskure kaza, in na to sai wani ji a ci kenan wannan ya zagi malantaka, ya zage ka, ya zagi iyaye, ya masifa saboda an taɓa ɗan takara. Ina fatan fahimta. Amma da aka tsana Muhammad ba sai ce ai shi na ƙyale aje lahira. Kun gane yadda mutane suke kimanta waɗansu sama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sakamakon raunin imaninsu? To Allah shi kyauta. Wannan abubuwan da kuke shi sa ga manzon Allah muna kafa kafa da shi, ba mu bari a taba shi. Kuma har kullun in aka taɓa manzon Allah to a san an tsolo tsule dodo. Da aka duk wanda ya taɓa manzon Allah ya san a bakin me zai yi. Wanda ya tsokali manzon Allah ya zage ku ji mutunci ya san a bakin rayuwar shi yake yi. Kawai shikenan kowa ya san wannan magana kawai. Wannan ko faɗa ko faɗa bai nan a cikin littafan mu. Yawa ko mun karanta ko mu karanta ba, ballantana halacca mun yi ko ji har wa'azimi a nan wajen. Kasa biyu akan darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malamai duka Najeriya sun juna ana yi. Hukuncin shine kwara ɗaya. Zagin manzon Allah hukuncin kisa ne. Ko musulmi ko musulmi ba, iyakar ta kenan. Allah shi kyauta. Sai annabi ya ce fa yatuni, sai mutane su zo wajena, fa asjudu tatal arshi. Annabi ce sai in je in sujuda ƙarƙashin al'arshin Allah, fa yuqalu. To aure aka ce ma in yi sujuda shi ma tsayale shi za a yi manzon Allah din. Sai can sai a ce da shi ya Muhammad, ya da Muhammad, irfa ra'saka, daga kanka, washfa tushaffa, ka nemi alfarma za a baka alfarma din, wasal tu'ta, ka tambayi abin da kake so za a baka. A lokacin sai manzon Allah ya nemi alfarma ga duka, ba mu al'ummar shi kadai ba, dukkan mutane da ke filin kiyama da aljanu duka sai shiga alfarmar manzon Allah cewa ai hisabi kowa san inda yake. To daga lokacin da za a ɗauko mene, wa nada'ul mawazin qista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Sai a zo a kawo mizani a lokacin za a fara auna aiki, a fara kula da tauhidinka. In baka da tauhidi baka da aiki, in baka da aqida nagartacciya baka da komai, komai kai sunan shi aikin banza. Shi yasa ku ga mu ɗan salafiya Ake daga da mu kullum muke tafi magana akan tauhidi, aqida, bid'a, muna yawan magana akan wannan abun. Kuma wannan shine abin da wasu yasa wai ba su fahimce mu ba, ba su yarda da mu ba, suna ganin wannan tsanani ne, zafi ne, zagi ne, cin mutunci ne wannan abun. In ba a gyara maka aqida ka ba, in ka je lahira ba ruwanka Allah da aikin ka fa. Ina fatan fahimta. Ko me kai Allah ba zai kalli aikin ka ban baka da aqida mai kyau. Ballantana ba a ce kai ba musulmi ba ne, Allah ba zai taɓa kallon aikin ka ba. Yanzu kun ga duk wani aran ake cewa ai wani kafirin amana mutumin kirki ne. Allah sarki, mutumin kirki ne amma yana da matsala. Da zai zo ya yadda da Allah sai Allah ya riƙe mashi kirkinsa, amma in bai yarda da Allah ba, rashin yarda shi da Allah ya sa bom a wannan aikin nashi na kirki. Ba ruwan Allah da wani abin da yi. Ina fata Allah ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Su kafare a ranar ba za mu aje masu mizani ba ma. Ba aje masu mizani ma gaba ɗaya. Wanda za a aje mizani shine musulmi mumini tukuna. Ina fata mun fahimci wannan abin. Da haka mutane wanda jahilci ya kama su ya jahilci, sai ka ji mutum ya ce maka wai to ai wannan abin da ake ta tsanani a kai, wa ya san wanda zai dace? Ana faɗa. Ni akwai wani gwamna da a nan Kaduna kowa ya san shi. A nan Kaduna aka yi, ko Malam Abdul Fatah, ai Abdurrashid, ko ba aka a Kaduna wani ya ce shi yana da na sanin nadama kasance shi ma musulmi. Kuma ɗan gidan musulmi, an ce gidansu ma har da ko gidan malamai ne ko menene, yana nadama kasance shi musulmi saboda an yi faɗa tsakanin musulmai da kafarai, kuma kafaran suka tada faɗa ɗin a lokacin yaƙin Kafancan. In tuna muku yaƙin Kafancan, kafiri ne ya zo yana zagin Alƙur'ani a gaban ɗalibai musulmai, ya ci mutuncin Ƙur'ani, yarinya ta ce ba ta yadda ba musulma, abin ya kace suka kakkashe na kashewa. Nan ma Zariya ne, ina ne aka ɗauka hayatai yawa wajen bayanan sai yana cewa yana da na san da ya zama musulmi. Wato musulmi su 'yan ta'adda su ne masu laifi. Na ƙara jin wani gwamna a rediyo shi ma yana faɗa, yanda zan faɗi sunan shi wani sai ya ji kaman ya mutu. Wallahi gwamna ne yake cewa to ana ta wannan kayaniyar, wa ya san wanda zai dace ma, ba sai an je wajen Allah ba za a sani tukuna. Wani gwamna ne, ina fatan fanta FRCN nan yake yi wannan jawabin. Yanzu za a je a to labaran za a ɗauko wannan magana ɗin. Wato kaga jahilci ya kai ga jahilci ma har suna ganin cewa ko ba musulmi ne kai ma shikenan zaka ƙetare. Ina fatan fahimta. Haka aka samu sarkin musulmi martaba shi ma irin wannan maganar. Ina fatan fahimta. To hadith wala haraj, wannan waɗanda kake ji suna faɗa kenan. Waɗanda ba sa fitowa ƙarba a san su ba suke faɗa, Allah kaɗai san iyakarsu a cikin musulmai, musamman a jami'o'i. Tunda ka je jami'a ƙoƙari ake sai an cire maka dukkan wani ruhi na addini. Ban ce maka za a ce maka ka bar musulunci kar kai kaza kaza ba, a systematically an tsara yanayin da dama kawai za ka ringa sauka, za ka salamcewa, za ka ringa salamcewa, haka kawai za ka wayi gari. Saboda abokanka a ɗakin ku an haɗa ka da arna guda uku, kai ɗaya musulmi. Ina fatan fahimta. Ke kuma a ɗakin ku an haɗa ki da arna guda biyu, ke kaɗai musulma. Suna wanka tsirara, ko ba haka suke yi ba? Eh, tun kina kawai da kai haramu ne fa kina abin nan hake saba da shi. A zo ƙofar a gindin hosa gaban ɗaki tsirara zindir ba abin nan ba, zo suna wanka ana abin nan, su ne ƙawayenki Cecilia Grace and wace ce, su ne dai haka, kai ma abokan gasa nan. Sai mutum ya gani cewa menene, musamman aka samu wani mai yana dan kyautata maka don abu, sai to ai wannan suna da kirki, ya za a ce kafirai ne, ai aljanna ba ta mutanen kirki ba ne. Ina fatan fahimci wani abu. Duk jahiltar addini kai ga wani abu. Kai na samu wanda ya yi karanta Islamic studies degree ma fa, watar mana to a mota yake gaya mun cewa yanzu malam wai kamar irin Julius Nyerere, wani kafiri na wani ƙasa ne, shugaban wata ƙasa ne Julius Nyerere, da wane ne lissafa mun ko Thomas Sankara ne, waɗanda suna taimakawa talakawan sun ƙara rayuwarsu wajen taimakon talakawansu. Sai ce yanzu malam wannan sai a ce ba zai shiga aljanna ba? A musulmi kuma gawa na shan giya yana kaza yana kaza, shi kuma shiga aljanna? Ina fatan fahimta. Ba za su shiga aljanna ba. Laifin da suka yi da rashin kirkin safi na wancan musulmin, dan shi wancan musulmin ya yi abin da ya kamata. Ina fatan fahimta.
Shine ya yarda da Allah da manzo Allah da Alƙur'ani. To wannan kam ya samu certificate na shiga jami'a. Amma wancan bai da secondary, yana dai ƙoƙari, ya iya maths, ya iya chemistry, ya iya komai, amma bai WAEC da NECO ba. Kaga ba yadda a shiga jami'a. Doctor zai shiga jami'a, za ku bashi admission kuwa? Ya iya maths, ya iya English, ya iya economics, ya iya komai, amma hawa bai da WAEC da NECO. Za ku bashi admission? Eh? Ko dan BC ne kuwa? Ko ba haka ba? To haka abin yake shi wancan, amma fa ya dan burbura da kaɗan da kaɗan da cuwa-cuwa ya ƙarasa, ko da cuwa-cuwa ya ci WAEC da NECO zai dai shiga, ko ba haka ba? To haka lamarin yake, su waɗannan ba su da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, da haka condemn. Ina fatan fahimta. Wannan kuma da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to amma yana da wasu matsaloli, sai a bashi carry over, a bashi duk zai fuskanta wannan abubuwa din. Ina fatan fahimci wannan abun. Na ce mashi ai ba su shiga aljanna ba. Annabi ne ya faɗa cikin hadisi sun cewa ba wata rai da za ta shiga aljanna sai ran da ke mumina. Ba wanda shiga sai wanda ta imani da Allah madaukakin sarki. Haka muka yi ta diragin da mutumin nan. Shi fa sai da kaina fa cewa fa abun fa Allah ai yana da adalci. Ai biyayya ake so kaza da kaza da kaza. Jama'a na fatan kun fahimta. Don haka jama'a ku sani cewa wannan ceto za a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ceton nan, kuma za a zo filin kiyama za a auna aje mizani, a zo auna ayyukan mutane. Amma sharɗin auna aiki na farko shine maganar tauhidi, maganar aqida ta gari. Shi yasa na ce muku mu ƴan salafiya kullum muna dandana akan wani abun dan mu gyara tauhidin mu da aqida ta gari, mu gyara na mutane, mu waye da kan mutane akan wannan lamara din. Ina fata mun fahimci wannan abun. Sannan abu na biyu shine sallaka in ta yi nagarta, shi ma zai taimaka a auna ta, sannan ɗauko sauran ayyuka abin nan. In ba ka da tauhidi ba za a auna kayanka ba, amma ga tauhidi babu sallah ba kaza, to sai a ce to eh ka cancanta kai musulmi ne, amma za ka je gidan wuta ka ɗan biya farashin abubuwan da ka yi. Ina fatan fahimta. Sakamakon baka yi sallah mai kyau ba, baka yi azumi mai kyau ba, ka yi zalunci, ka yi zina, ka yi luwaɗi, ka cinye kuɗin lokacin gamman, ka yi kaza, ka kaza, sai ce to ɗan biya can ka ɗan samu wasu kwanaki a gidan wuta ɗin. Allah ka tsare mu. Allah mu da wuta sai dai ceton Allah da ma je dai mu ceto wasu izin Allah madaukakin sarki. Allah sa mu dace, Allah sa mu gama lafiya. Wannan hadisi za mu sake haɗuwa da shi a nan gaba da cikakken ruwa insha Allah ta'ala. Qala Muhammad bin Ubaidillah Ubaidin, Malam Muhammad dan Ubaidin, wanda shine ya roto daga hadisi ga Abu Hayyan ga Abu Hurairah yake cewa la ahfazu sa'irahu, ban haddace sauran hadisin ba, wannan abin da ne haddacewa kenan na karanta muku. Wannan kuma yake ƙara mana nagartar malaman hadisi, abin da suka iya kiyashi suke faɗa, wanda ba su tabbaci aka ba sa faɗansa. Jama'an fahimci wani abun ko? Muhalli shi ne cewa izhabu ila nuhin ɗin nan, dama ana bayanin annabi Nuhu ne, Allah ƙara masa yarda. Wannan hadisi mun ji cewa akwai falala daga cikinsa da fa'ido za mu ƙarar da shi, shine kullum aka tashi a samu masa hankali su tsaya su nazari akan matsala ya za a yi, a samu masa hankali. Sannan an tashi zuwa warware matsala ana nuna waɗanda suka fi mu falala wajensu ake zuwa. Kun ga da aka ce to ya za a yi haka za mu zauna jama'a, suka ce a, sai aka ce za sai wani ce a to ga wanda suka fi mu falala mu je wajensu. To haka ake warware matsala. Ba zuwa ake a samu 'yan giya, 'yan iska tambaɗaɗɗu a ce su kawo matsala ba, ba su kawo gyara kai ba su iya kawowa ba. Ana sa mutane na gari ne sai a je a kai musu kuma sai su zauna su kawo gyara, kuma za su kawo insha Allahu ta'ala. Amma kun ga siyasar muke ci, duk mutanen kirki ko ta aje shi a gefe, mutanen banza ake ɗagawa a sama. Allah kiyaye. Bukhari ce qala haddathana Nasr bin Ali bin Nasr qala akhbarana Abu Ahmad an Sufyana an Abi Ishaqa an al-Aswad bin Yazid an Abdullah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qara'a fa hal min muddakir mithla qira'ati al-'amma. Bukhari ce haddathana Nasr ibn Ali bin Nasr, shi kuma ce haddathana akhbarna Abu Ahmad an Sufyan daga Sufyan an Abi Ishaq Abi Ishaqa an Aswad bin Yazid daga Abi Aswad dan Yazid an Abdullah radiyallahu anhu, Abdullah Allah kara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qara, manzon Allah tsira da aminci Allah sabata ya karanta wannan aya fa hal min muddakir, ma'ana sai ce mithla qira'atil ama, kamar yadda mafi yawan malamai suka zo da wannan karatun, jama'a mafi yawa.
Ina fatan fahimta. Abin da yake nufi a nan wajen, ya kawo ta ne ƙarshen kissa Annabi Nuhu a cikin Suratul Qamar ko, inda Allah ke cewa menene ke cewa? Kazzabar qaumu Nuhin bin nuzur ko? Eh, kazzabar qaumu Nuhin bin nuzur wa qalu abashara minna wahidan nattabi'uhu. A ba shi ba ne. Eh, wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Eh,
إنا أرسلنا عليهم
illa arsalna alaihim sai
ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
A wannan Samudi kenan, Nuhu ake magana. Tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir wa laqad taraknaha, yawwa, wa laqad taraknaha ayatan fahal min muddakir. Rigiro Annabi Nuhu da Allah ya sauka aka abin nan, sai Allah ya ce laqad taraknaha ayatan, mun bar wato jirgin Annabi Nuhu ya zama aya ga mutane cewa Allah da ikon komai. Sai Allah ce fahal min muddakir, to akwai wanda zai wa'azantu? Asali min mutadhakkirin ne, mutadhakkir. An fahimta? Aka share tawun din, aka share, aka idgamin zalun din, zalun cikin dalin. Ina fatan fahimta. Sai zama min muddakir, cikin mutane akwai wanda zai wa'azantu da wannan kissa da muka kawo. Ina fatan fahimta. To wannan ƙarshe, to shine sai malai ke cewa annabi ya karanta wannan aya yadda sauran al'umma suke karantawa, mafi yawan malaman ƙira'a, madadin ya warware idgami din, fahal min mutazakkirin. Ina fata akwai kiran da suka zo da haka, kamar kira aka ce Abdullah dan Mas'ud ko? To shine sai kan tayar da wanda suka karanta ishara akan ambatan Annabi Nuhu ya zo a cikin mene, cikin wannan sura din. Allah ya samu dace. To malam suna ta daga mu hannu, amma bar mutum da muna da minti ku mu karasa. Babun, ga wani babi, wa inna Ilyasa laminal mursalina, lalle Annabi Ilyasu yana cikin manzanni. Id qala liqaumihi ala tattaquna, a lokacin da ya ce wa mutanansa, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Ila zuwa ƙarshen da Allah ya ce wa tarakna alaihi fil akhirina, mun ban mai ambato na gari a mutane za su wannan ƙarshe. Wato yana ambatan Annabi Ilyas. An fahimci wani abun ko? Annabi Ilyas akwai tattauna, bar mu kasa babin sai ku ji. Sai ce qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yake cewa yuzkaru bi khairin, ma'anan walaqad wa tarakna alai fil akhirina shine mun bar mai ambato na gari. In ana ambatansa za a ambace shi da kalma ta gari cikin mutanen kirki. Har ya ce salamun ala Ilyasin, amincin Allah ya tabbata ga Ilyasu. Ina fatan fahimta. Can an ce Ilyasu, naka ce Ilyasin. Malamai suna ta maganganu wa Ilyasin jam'i ne na Ilyasiyina. In an ce fulanin Ilyasiyun, ina fatan fahimta, sai zama jam'i sai Ilyasiyina ko Ilyasiyuna. Wasu ka ce amma abin da ya fi nagarta cewa wato lahaja ce, luga ce daga inda ake faɗin Ilyasu ɗin ne kawai. Ina fatan fahimta. Inna kadhalika najzil muhsinina, Allah ce lalle mu kamar yadda kuga haka haka muke sakan kawo mutane masu kyautatawa. Innahu min ibadil mu'minina, ai dama ya kasance na ga cin bayi masu gaskata mu masu imani. Sai ya ce yuzkaru an Ibn Mas'udin, ana ruwaitowa daga Ibn Mas'udin wa Ibn Abbas, ga Ibn Abbas, anna Ilyasa huwa Idrisu, cewa Annabi Ilyas dai shine Idrisu. Da haka a ruwayar Ibn Abla dan Mas'udu in ya zo nan sai ce wa inna Ilyasa, sai ce mene? Wa inna Idrisa. Sai dai ƙira'a ce shadza, kun fahimta? Kuma ba a karatu da an ce tasihu tafsiran, ana iya tafsiri ita in abin zai fito fili, amma ba ɗaukan ta matsayin Qur'ani ƙira'a shadza. Ƙira'a Abdullah dan Mas'ud ƙira'a ce shadza. Ina fata an fahimci wannan abun. To a wajen Abdullah dan Mas'ud da wata hikaya da aka samu Ibn Abbas cewa Iliyasu da Idrisa abu ɗaya ne. Kun fahimci wannan abun ko? Amma malamai sun bambance. Babun za mu karanta Allah kai mu gobe, shi zai nuna maka inda Bukhari ya karkata. Kaman ya karkata akan cewa shi ma Idris ɗin shine da Iliyasu ɗin. An fahimta? Amma bil haƙiƙa Iliyasu daban, Idris daban. Idris aka ce shi kaka ne, kakan baban Annabi Nuhu ne kuma ko kakan Annabi Nuhu ne. Ina fata an fahimta. Amma Ilyasu kuma fa a cikin Banu Isra'ila yake. Kamar yadda Allah faɗa cikin Suratul An'am cewa mun yi wahayi zuwa ga wane? Zuwa ga annabi, mun wahayi zuwa gare ka kamar da muka wahayi ga mun shirya da wa Nuhan hadaina min qablu ko sai ya ce wa min zuriyatihi Daudu wa Suleiman, har ina kace wa Isa wa Ilyasa. Kenan annabi Ilyas yana cikin zuriyar Banu Isra'ila ne. Banu Isra'ila kuma ba samu sai bayan wucewa annabi Nuhu da wane kuma Annabi Ibrahim, sai da aka samu annabi Yaqub ma tukuna, sannan aka samu Banu Isra'ila. Wannan Ilyasu kenan yana ga cikin zuri'ar wane? Banu Isra'ila. Kaga ba zai zama shine Idrisu ba kenan. Allah samu dace. Zamu kwana abin kwada dai, Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.